Idan za a yi aswaki, sifar aswakin wa yastaku ardan. Abinda ake nufi, zai fara yin aswaki daga ɓangaren dama, ya yi hagun da shi, yana kaiwa yana koma, shi ne wa yastaku ardan. Ba a son yin aswaki a tsaye haka, sama ƙasa sama ƙasa. Ana yin aswaki ne dama hagun dama hagun. Wannan shine aka ruwaito annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dalilin da yasa aka hana a yi aswaki sama da ƙasa, yana cutar da dasashi, zai rinka fasa mutum dasashinsa ƙasan haƙorin shi. An ruwaito malamai suna cewa kana shaitanu yastaku, shi shaidan ya kasance yana yin aswaki wato hagun sama da ƙasa, yastaku tulan. An ga shaidan, kaga saboda muhimmancin aswaki, wato shaidan ma yana yi kenan. To amma yadda yake yi sama da ƙasa yake, to kai kai sama da ƙasa, ka yi hagun da dama, hagun da dama. Sai dai in kana niyyar ka cire wani abu ne, amma ba wai duk aswakin ya zama haka sama ƙasa sama ƙasa ba. Shi yasa malami yayi bayani ya ce mubtadi'an bi janibi famihi al-ayman, kana mai farawa da janibin bakinka na dama. To aswaki an rawaito manzo Allah sallallahu alaihi yana yawaita yin sa, dan ko gida ya shiga ya fita sai yayi aswaki. Idan ya shiga gidansa ya fito ya gana da baki, zai daɗa koma gida sai ya ɗauki itacen aswaki sai ya daɗa goggoge bakinsa da shi, saboda muhimmancin shi asiwak ɗin. Da haka bai kamata musulmi ya nisanta da aswaki ba a rayuwarsa. Sai maganar shafa mai. Shafa mai kala biyu, akwai shafa mai na gashi, akwai na gangan jiki. To su galiban Larabawa a da sun fi mai da hankali akan shafa mai na gashi, amma na gangan jiki mata ke yawan yi. To umuman shi shafa man ba a so kullum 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 sai mutum ya shafa mai. Shi ne malam ya ce wa yaddahinu ghibban. Idan mutum zai gyara gashinsa, zai shafa masa mai, to ya rinƙa yi rana bayan rana, in yayi ya huta, in yayi ya huta. Kamar yadda aka rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, yana gyara gashinsa, yana kulawa da shi, amma ba kullum kullum yake shafa mai ba. To haka shi ma namiji ko musulmi yaddahinu ghibban, yau in ka sa gobe ba sai ka sa ba. Shi amfanin shafa mai yana taimakawa wajen gyara wa mutum gashinsa da kuma gyara masa jikinsa. Kuma shari'a ta ba da dama mutum ya shafa duk man da yake yunasibu sha'arahu, wanda ya dace da gashinsa. Mu a nan kamar ma za ka ga mu ba mu fiye shafa wa kanmu ma mai ba, saboda ba mu da gashin da yawa. Su Larabawa suna da gashin da yawa har yana kwanciya a kafaɗarsu. Kamar yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kana zu limma, hadisi Imamu Tirmizi, mutum ne mai limma. Mai limma ana nufin mai tarin gashi wanda har ya sauka kan kafaɗarsa. To irin wannan gashin dole sai ana kulawa da shi wajen shafa masa mai, kamar yadda kai na mata, mu matan mu su ne suke da gashi da yawa, amma su Laraba za ga da mazan da matan duk suna da gashi a jikinsu. To amma wannan mu za ka iya cewa bai shafe mu kai tsaye ba, don yawanci ma kanmu bai da wani tarin gashin da za mu yi ta shafa masa mai kullum kullum. Amma dai abin da magana take nufi shine idan mutum yana da gashi da yawa, to ya rinka kulawa da shi, yana gyara shi, shine abin da shari'a ta karantar da mu. Sai maganar saka kwalli, ya ce wa yaktahilu witran, ana so mutum ya rinka sanya kwalli musulmi. Yana cikin al'adabul islamiyya, ladabi na musulunci, al-iktihal, shafa kwalli, saka kwalli. A idanuwa ake sawa, ba a hanci ko a kunci ba. Shi kwalli suka ce yana ƙara wa mutum kyau. Ba muna maganar mace ba ne ba, da mace da namiji gaba ɗaya. Kwalli yana ƙara mutum jamal, yana ƙara mutum kyau. Abu na biyu, kwalli, duk inda kwalli yake yana maganin ciwon ido, kuma yana maganin matsalar ido. Yanzu da yawa za ga idanuwan mu ba ma iya gani.
Ƙaurace kwalli. Kuma ku tambayi iyayenmu da kakanni na da, duk kwalli da suke amfani da shi akwai wani sinadari na gyara wa mutum ido, ya ƙara gani, ya ƙara mai lafiya. In yana sa kwalli, za ga yana yin kwantsa a washe gari. In ka cire kwantsan nan, za ga duk dattin ido kwalli yana wanke shi ya fito da shi. Amma yanzu muna gani kamar birnanci ne da wayewa ne, ba mu da shi, ba mu amfani da kwalli. Ko da ma mutum ma ya yi ma ya ɗan goge gefe-gefen kar ya gani, ba a yi. Akwai ɗaiɗaikun wasu suna yi in za su kwanta bacci. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk wanda yake lazimtar saka kwalli a idonsa, insha Allah, Allah yakan bar masa ƙarfin idonsa ya mutu da shi. Kuma kwallin kala-kala ne. Akwai kwallin da aka rawaito yana da ƙarfi, yana da kyau, shine ake ce da shi al-ismid. Al-ismid da sa. Kwalli ismid, ko za ka sayi kwalli ka ce a baka ismid, shi irinsa annabi yana sawa. Sannan kuma ya zo ma a hadisi cewa in za ku sa kwalli ku sa ismid, fa innahu yajlu al-basar, yana ƙara wa ido gani, yana ƙara wa ido gani. Yanzu irin yara da suke tashi da matsalar larurar ido ba sa gani, matan ma sun ƙaurace kwalli, yanzu matan ma ba sa sa kwalli. Amma da za a lazumci ana sa wa yaro sai ga idonsa ya gyaru. Kwallin nan yana nan ana sai da shi, akwai jansa, akwai baƙinsa, akwai ɗan fari-farinsa haka. Yana da amfani ƙwarai-ƙwarai da gaske. Kuma abun mamaki, malamai suka ce shi saka kwalli min sunanil anbiya, duk annabawa gaba ɗaya ba wani annabi da baya saka kwalli. Kowane annabi, ma min nabiyyin, ba wani annabi cikin annabawa face yana amfani da kwalli. Haka in ka samu dama, kai ma kai. To shi ma wajen sa shi ɗin ana sa shi ne wuturi, shi ne wa yaktahilu witran, ko dai a sa sau ɗaya, ɗaya, ɗaya haka, ko a sa sau uku, ko sau biyar. Salatan kenan, ma'ana kowane ido in za ka sa mai kwalli, kuma ana sa kwallin ne a wannan, in ka kwantar da idonka haka, ɗan jan abun nan da yake ƙasan wato gira, ko da yake ƙasan gashin ido, a nan ake shafawa da kuma gashin idon, to sai a shafa shi. To shi dama wannan kuma duk wani datti da duk wani ƙura da zai zo idon mutum ta nan yake bi. To samuwar kwallin, to sai tsotso dattin da ke cikin idon mutum da juyawarsa yau da gobe, sai ya wanke shi, sai zo ya taru a wurin, shine mutum ya sa hannu sai ga ya murje shi, ya zube. To nan dama uku, nan ma uku, in bai isa ba ka sa sau biyar, nan ma ka sa sau biyar. Jama'a, wannan shine fa bayani na ibada, abubuwan da aka ce mu yi a shari'a. Yanzu duk abin da muka wuce fa mun riga mun wuce. Ya kamata ka san cewa wannan shari'a ne, hatta yadda za ka saka kwalli an koya maka. Ana farawa ne da na dama, kuma nan ana sa guda uku, nan ma ana sa guda uku. Sannan ka ji muhimmancin kwalli da amfanin kwalli. Yanzu kaga magana yake akan alwala. Me yasa? Saboda alwala ai tsaftace mutum take. To kwalli ma yana tsaftace ido. Shi yasa ya kawo magana akan wato shi amfani da kwalli. To sunanin anbiya'i ne, sunna annabawa ne gaba ɗaya. Kuma an ce a wuturi saboda Allah wutir ne, yuhibbul witra. Allah wuturi ne kuma yana son wuturi. Kuma ana sa kwalli idan za a yi bacci ana sawa, ko mutum zai fita ma yana sawa in yana sha'awa. Wanda baya so ya fita a gan shi a idonsa da rana, to in zai kwanta bacci a gefen shimfiɗarsa sai ya ajiye kwalli, ko ya sa ko matarsa ta sa masa. Kaga baka da damuwa, in ka tashi asubahi za ka yi alwala ka wanke shi, shikenan. Ka raya wannan sunna kuma ka yi aiki da abin da annabi yake. An ce idan manzon Allah ya zo zai kwanta bacci, yana da kwallinsa da kuratandun kwallinsa a makwancinsa, yana shafa kwalli uku nan uku nan a idonsa idan zai yi. Kamar yadda riwaya ta zo, riwayar Imam Tirmidhi, mun karanta a cikin Shama'il Muhammadiyya, hadisin Abdullahi dan Abbas, kana Rasul yaktahilu qabla an yanama bil ismidi thalathan min kulli aini. Ibn Abbas ya ce annabi Sallallahu alaihi wasallam yana saka kwalli da ismit sau uku. Kaji ismit ɗin da na gaya ma yau, in ka je kasuwar Kyam akwai shi ana sayar shi. Sau uku kowane ido idan zai kwanta. Haka Ibn Abbas ya faɗa, Allah tabaraka ta'ala ya masa rahama. Haka Ibn Majah ma ya rawaito hadisi 3499. Duk cikin nau'in kwalli gaba ɗaya babu kwallin da ya kai ismit, duk nau'in kwalli gaba ɗaya. Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama, sai da ya bayani saboda muhimmancin kwallin ismit. To sai da ya bayani akan shi kwalli na ismit, ya ce hajar al-kuhl al-aswad, wani dutse ne da Allah ya yi shi, daman kwalli ake da shi, baki ne, akwai jansa, suna yin ja, suna canja mai kala, ana kawo shi daga Asbahan. Ya ce wa huwa afdalu, yu'ta bihi min Asbahan wa huwa afdalu. Ana zuwa da kwallin ismit daga ƙasar Asbahan, kuma shi yafi kowanne falala. Ya ce kuma ana kawo shi ma daga Magrib, da ƙasashen da ake kawo shi duk ya yi bayani. Ya ce kwalli yana wannan kwallin ismit, ya ce wa yuhafizu ala sihhatiha, yana kiyaye wa lafiyar idon, kuma yana ƙarfafar ido, kuma ya ce wa yunaqqi awsakhaha, kwallin ismit yana tsarkake dattin ido, yana tsarkake dattin ido. Wa yajluha, yana sa ido ya haske, ya yi ƙyalli, kaga idon mutum fari ƙal, ba wani sirkin a ruwan jini-jini ko duhu, ko ya yi wani rawaya-rawaya ko wani kamar shawara-shawara. Sannan kuma yajlul basar, yakan sa idon ya ƙara gani. Ibn Qayyim a ƙarshe ma ya ce wa yuzhibu suda, shi kwallin ismit yana kore ciwon kai. Ashe idan mutum yana yawan ciwon kai ya rinka sa kwalli kuma yana amfani da kwallin ismit, zai kore masa ne ciwon kan da yake damunsa. Ka je ana ta surguma maka allura, kana ta zuwa casa-casai, abu ya gagara, ga magani a tattare da kai, kuma ba yi da wani tsada, yana nan ana sayar da shi. Ku yi haƙuri, rayuwa ta zo, yawanci abubuwan da Annabi ya ce a rinƙa yi ba ma yi. Allah ya sauwaƙe. Dai ka ga dai wannan itacen asuwaki ne, sati guda muka yi muna wa'azi a kan shi, kuma haka yake a rubuce. Kuma ina jin ya fi komai arha. Kana fita masallaci, ₦2, ₦5, ₦10, ₦20, ₦50, za ka iya samun itacen ka na asuwaki, ba zai cutar da kai ba, zai fasa ma aljihunka ba. Za ka iya ajiye shi a gidanka, za ka iya ajiye shi a motarka, amma ba ma yi. Me yasa? Saboda Annabi ya ce a rinƙa yi. Shaiɗan ba zai bari a yi ba. Ka tambayi kanka me za ka cutu da shi in ka yi amfani da itacen asuwaki. Darbejiyar ƙofar gidanku za ka iya ɓalla ka goge ka sa aljihunka. Me za ka cutu da shi? Da muna samun 'yan uwa masu tabarruki, kamar mutum ya zo Juma'a sai ya siyo shi sinki guda yana bin sahu sahu yana bayarwa. Amma yanzu duk an daina yi. To ga kwallin ma mun zo duk sai zare ido muke yi duka ba ma sakawa. Na'am, ba cewa aka yi dole ne wajibi ba, amma dai shi musulmi kullum ya yi koyi da Annabi yana jin daɗi yayi. Kuma wallahi da yawa yawa daga cikin cututtukan da suke damun mu, musamman matsalolin idon nan, wallahi akwai rashin saka kwalli. Yanzu yaro ƙarami fa, ko balaga bai yi ba, sai ga an garƙama masa gilas. Yana sa gilas ba yanda zai, har bacci ma wani da shi gilas ɗin yake. Amma iyayensa ba su taɓa tunani bari su jarraba wannan abin da malaman musulunci suka yi bayani. Wannan Ibn al-Qayyim ne fa ya bayani ya ce yana ƙara ido lafiya, yana ƙara ido gani, yana iya kaza. Amma iyaye mata ko maza, mutum ya gwada ma ya ce bari ya je kasuwa ya siyo a rinƙa sawa a gani. Ai wata 3 ana sawa a gani. La. Yanzu kamar Zamzam. Zamzam yana da amfani sosai. Malamai sun faɗa. Manzo Allah ya faɗa cewa ruwa ne mai albarka. Amma yau waye ya damu da ruwan Zamzam a cikin mu? In ka ga mutum ya damu da Zamzam, ya je Saudiya ne, ya je umra ko aikin hajji. Su kan da yake sun san muhimmancinsa, gaba ɗaya masallatan nan na harami guda biyu, Zamzam suke cika shi da shi. Kurin Mu'jizar rijiyar Zamzam kaɗai ta ishe ka kai amfani da ruwan. Tun da Allah ya ta ba a taɓa zuwa aka ce ta kafe, ta kafe an yashe ta ba. Duk duniya ake shan ruwan nan. Ita ce rijiyar da duk duniya ana ɗiba ana kaiwa ko'ina. A Kano akwai Zamzam, a Lagos akwai, a Jigawa akwai, a Saudiya akwai, a Kuwait akwai, Misira akwai, ina ne sai dai in baka je inda ake sayarwa ba. Kuma inji ne yake tsotsarta, yake zuƙarta a wurin da duwatsu ne gaba ɗaya, ba ma ruwa a Makka. Kuma ba a taɓa sawa ruwan Zamzam chemical ba. In kana neman pure water na gaskiya wanda ba magani da aka sa masa, sai ruwan Zamzam. Duk kowa haka ya gan shi, duk dure-dure da naka, kuma in zai shekara nawa Zamzam baya ɓaci. Amma in ka sa wani ruwa wanda ba Zamzam ba zai iya ɓaci. In ka ga ya ɓaci, to kwantinar da ka sa, kwanan da ka sa shi, ko robar da ka sa shi shine daɗewa zai sa ya ɓaci, amma ba shi ruwan ba. Manzo Allah ya ce ma'un mubarakun, ruwa ne mai albarka. Ya ce ta'amu tu'umin, kamar ma matsayin abinci ne. Ya ce idan mutum zai yi addu'a ya ɗaga Zamzam ya sha ya yi addu'a, Allah yana karɓan addu'arsa saboda ya sha ruwan Zamzam. Ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Amma yau waye yake ya damu da Zamzam? Ba damu da shi ba. Yawanci in ka ga mun nemi Zamzam ba mu da lafiya. Amma mutum yana iya siyo wata Coca-Cola mai tsada ko wani lemo mai tsada na waje, zai ajiye shi baya fashi. Amma akwai robobin Zamzam 'yan ƙanana ƙanana, katan katan ana sayarwa. Mutum zai iya odar sai kawo yana sha, 'ya'yansa suna sha, jariransa suna sha da iyalinsa suna sha. Ka san me yasa? Saboda addini ya ce a yi. Da haka shaidan ba zai bari ba, duk abin da addini ya kwaɗaitar mu yi shi, sai ga muna guje masa ba ma yi. Duba habbatu sauda, man habbatu sauda ƙarara a hadisi annabi ya faɗa, gashi nan ana sayar da shi a shagunan mu. Manzo Allah ya ce alhabbatu sauda shifa'un min kulli da. Man habbatu sauda, garin habbatu sauda maganin kowace cuta ne. A wata riwayar banda mutuwa ko tsufa. Amma yanzu waye a cikinmu ya damu cewa in ina ciwon kai bari in sai habbatu sauda, habbatu sauda in shafa? Ya fi yadda ya je ya zauna gaban kwamfutar da ba ta da hankali ta gwada shi ta ce ga abin da yake damunsa kuma ya yadda. Kuke dariya, ba haka ba ne? Ba ta da hankali ai. Haka za ka je ka zauna. Na'ura ce da ba ta da hankali. Ita ce za ta je ta auna ta ce kana da kaza, kana da kaza, ka yadda. Amma abin da annabi ya faɗa maka a nassi, ga abin kana da shi, ka ƙi kai amfani da shi. Yanzu wani magani zai ƙauyanci ne maka zo kana wani amfani da wani Zamzam ko habbatu sauda a gidanka. Amma yanzu abin da za mu je a gwada jininmu, a gwada kaza ɗinmu, ba jininka ake ɗauka ba a je a sa wani chemical, a je a sa wata na'ura. Suna da hankali ne? Duk mahaukata ne, ba su da hankali. A ɗiga masa ya ba da lissafi da lambobi kuma a fara ɗauka a je kuma a yi ta fama da shi. Kuma ana ce har yanzu dai ba a warke ba. Kullum dai za a je an sha, an sha, an sha, sai a dawo. Dama maganin ma da suke mana suna sayar mana shi ba suna yi mana ne don mu warke gaba ɗaya ba ne, relief yake bayarwa. Majority magani. Ko ka yadda da wannan ko kar ka yadda dai haka ne, is for market purposes, for market consumption. Ana yi ne don a samu kuɗi. In aka maka maganin ciwon kai ka warke har abada, to ai gobe ba za ka sake siya ba. Da haka za a baka ne kawai ɗan tafi, kana murna ka ji sauƙi, ka ji sauƙi. Sai su daɗa baka wani abincin da in ka ci shi kuma ciwon kan zai dawo, kuma ka daɗa zuwa kasuwa ka siyo. Kaga an samu, ha? An samu me? An samu kasuwa. Tayar mota in ka je ka saya ta shekara 1 ko wata 7 kana hawa sai ta mutu. Sai ka daɗa komawa sai ka sayi wata. In aka yi wadda ba za ta mutu ba, yaya ka gani? Mota ma da ta ƙarfe ake yi mai kyau kaza kaza, sai suka gane ashe in an yi ta ƙarfen nan daɗewa take yi. Sai aka yi ta duk robobi, sai ga motar naira miliyan 70 gaba ɗaya robobi ne a cikinta, roba ce kawai. Ana bugawa kwararau sai ka ta buɗe baki. Haka ne mana malam, motar miliyan kaza duk robobi ne a ciki. Me yasa? Market, kasuwa. In ba a buge ta fashe ba, yaushe za ka yi zuciya ka sayi sabuwa, kuma yaushe za ka je ka sayo spare part? Haka ake yi. To lafiyar ta kuma haka suke yi da ita.
Amma ga na garanti wanda Annabi ya faɗa, mun ƙaurace masa. Yanzu maganin hawan jini ba a warkewa, har ka mutu haka za ka yi kullum, daily basis sai ka sha. Me yasa ba za su yi wanda za a warke har abada? Annabi ya ce mana babu wata cuta face tana da magani, amma su sun ce ba a warke maganin ciwon suga, sai dai ka ta sha kullum, ka sha kullum, ka sha kullum, ka sha kullum, ka sha. Ai kullum sai Allah. Yanzu idan ciwon hawan jini ya kama ka ko suga ya kama ka, kana da shekara 30, abinda suke nufi har ka mutu ba za ka daina shan wannan maganin ba. Kaga sun samu kasuwa. Amma wallahi akwai magunguna na gargajiya da ake amfani da su da research, wallahi warke ake tas. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Amma for market purposes ba za su kawo shi ba a ce ka sha ka warke gaba ɗaya. Dukan na buga mana wannan misalan ne. Idan har za mu ɗauki na bature mu yadda da shi, to me yasa ba za mu yadda da na annabi ba? Yanzu zuma, duba zuma da Qur'ani ya magana akan zuma, Qur'ani gaba ɗaya magana akan zuma. A aikace sunna annabi ta tabbatar. Wani yana ciwo, annabi ya ce ka je ka sha zuma. Amma mu yanzu ciwon ciki yana kama ka, abinda za ka je ka ce a baka magnesium trisilicate, ruwan toka, ruwan wane ne da aka harhaɗa, inyamurai ne ma watakila a kudu suka je suka haɗa shi, za ka je ka ta sha, kuma shi ka yadda da shi, shi yake magani. Amma kana da zuma mai kyau ba za ka sha ba. Sai an zo ka ce kai Ahlus sunna ne, kai mai son annabi ne. Mu sani ba kuna ganewa ko ba ku ganewa, Allahu a'lam. So mu koma kan asali, mu koma kan asali. Akwai magunguna da yawa, da yawa, da yawa wanda yana nan a cikin hadisai, a shari'a, malamai masana duk sun yi bayanin shi, da itatuwa da ganyayyaki, take da taimakon Allah. Kaga kayi aiki da abin da annabi ya yi, sannan kuma ba ni sunan shi kuma ka samu waraka. Na'am, shi babin magani akwai ijtihadi, kar wani ya ce an ce dole sai maganin annabi. A'a, akwai ilimi, akwai bincike. Duk maganin da aka yi bincike aka tabbatar sai a amfani da shi. Ko malami ne ko ba malami ba ne ya faɗa, kowa zai iya bincike. In an yi, an gwada, an tabbatar. Amma ban ga dalilin da za a zo a tashe mu akan abin da annabi ya zo mana da shi ba, a maida mana shi ƙauyanci, a zo a ɗora mu akan wani maganin da inyamuri ne ma yake a gidansa. Na ga fuskokinku a turbune, ba ku karɓi karatun nan ba, bari in haƙura da shi a haka. Ƙwarai da gaske. Amma dai nan gaba za ku je za ku dawo. Ƙwarai da gaske. Malam Ibrahim, kai dama ai ɗan uwana ne, dole ka karɓa ai. Allah ya ba mu nasara da dacewa. Wa tajibu tasmiyatu fil wudu. To sai magana bismillah alwala. Jama'a, ka'ida a shari'a duk wanda zai alwala sai ya ce bismillahi. Wannan shine abin da sunna ta zo da shi. Bismillahi, ba wai Bismillahir rahmanir rahim ba, a'a. A yanda aka ruwaito bismillah kurin ka ci gaba. Wannan yin bismillah idan za a yi alwala, in za a fara alwala, an zauna za a yi alwala. Wannan bismillah ɗin malamai sun yi saɓani, shin wajibi ne ko sunna ce? Jumhurin malamai sun tafi akan cewa bismillah sunna ce, cewa bismillahi in za ka fara alwala. Imam Ahmad shi kam ya ce a'a, dole ne, in dai za a yi alwala dole sai an ce bismillah, dole wajibi. Saboda manzo Allah ya faɗa hadisin Imam Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah, la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alai. Babu alwala ga duk wanda bai ambaci sunan Allah ba, duk wanda bai ce bismillah ba in zai alwala, in ji annabi, bai da alwala. Imam Ahmad ya ce ya za ku ce sunna ne, alhali zikirin da annabi ya ce idan baka yi shi ba baka da alwala. Da haka ya zama dole kamar yadda ya faɗa. La wudu'a. To sai suka zo fassarar hadisin, suka dawo kan shi magana Imam Ahmad. Suka ce to ya Imam, ai wannan la wudu'a din, wato ana nufin ba alwala cikakkiya ne. In dai baka yi bismillah ba to kayi alwalar amma bata cika ba. Shi kuma ya ce bata inganta ba ne kwata-kwata. La wudu'a sahih. Duk alwalar da aka yi ta ba a ce bismillah ba bata inganta ba.
To su kuma jumhurin malamai da suka tafi akan cewa bismillah sunna ne, sai suka ce wannan hadisin yana nan, riwayar Imam Ahmad da Tirmidhi. Hadisi yana nan, annabi ya ce babu alwala ga wanda bai ce bismillah ba. Amma hadisin abin da yake nufi nafyul kamal, yana kore cika. Annabi yana nufin babu cikakkiyar alwala ga wanda bai ambaci Allah ya ce bismillah ba, ba cikakkiyar alwala. Kenan yayi alwala, in bai ce bismillah ba to bata cika ba, amma dai yayi. Bara a ce in yi sallah Allah bai karɓi sallarsa ba. Nafiyul kamal ake yi, ba nafiyul siha ba, kamar yadda bayani ya zo a cikin littafin Nailul Awtar, sharh Muntaqal Akhbar na Imam Shawkani. Kenan la wudu'a kamilun, babu alwala cikakkiya ga wanda bai ambaci Allah ba. Asalin hadisin mutakallim fihi, malaman hadisi sun yi magana akan shi, shi kadai ɗinsa da'ifi ne, amma ya zo ta hanyoyi da yawa. Shi yasa wani almajiri Sheikh Albani, Allah ya masa rahama, yayi wani littafi mai suna Al-Kashful Makhbu'a fi isbati ahadith tasmiyah fil wudu ko makamancin wannan, wajen tabbatar da hadisan da suka zo akan bismillah wajen alwala. Sun zo da hanyoyi da yawa, da yawa, da yawa. Don haka ya nuna cewa lallai annabi ya faɗi wannan cewa fa lallai idan za a yi alwala sai an yi bismillah. Da haka yanzu saƙon da za mu ɗauka a wannan karatu, muna yin alwala kullum, ba mu san adadi guda nawa muke ba, mafi ƙaranci sau biyar, wataƙila wani ya sau biyu, wani sau uku. To kada ka yi alwala baka ce bismillah ba. To wanda yake cikin banɗaki ya zai sai ambata a cikin ransa, saboda ba ambatan Allah a cikin wurin ƙazanta. Sai mutum ya raya a cikin zuciyarsa, sai ya ambata ne a sirrance a zuciyarsa. To idan mun tafi akan ra'ayin Imam Ahmad, fahimtarsa kenan, duk wanda ya yi alwala bai ce bismillah ba, alwalarsa ba ta yi ba, ya je sake sabo. To amma sun ba da bayani su malamai a cewa idan mutum ya manta sai ya tuno a tsakiya, in yayi tayi. In ya manta sai da ma ya gama ya tashi zai fara sallah sai ya tuno, sai ya ce bismillah, to shi ma dai yayi. Amma ba wai in ya gama sallah ba. Shine malam ya ce ma'a zikiri. Shi a nan a mazhaba ya ce ma'a zikiri, mai wannan littafin, in an tuna. Kenan wajibi ne duk wanda yana sane yana tune zai alwala dole sai ya yi bismillah, amma wanda ya manta an masa afuwa. Kaga wannan mazhabar akwai ɗan sassauci kenan. Kenan idan nasiya hal insanu fa wudu'uhu sahih. Idan mutum ya manta ta, alwalarsa ingantacciya ne. Ko a tsakiya ko a ƙarshe duk yana da fa'ida. Kuma lallai ku sani ita alwala tana fa cika ne idan an ce bismillah. Me yasa muka tsaya bismillah? Haka aka rawaito annabi ya ce a faɗa, kuma haka yake faɗa. Ina fata ana fahimta. To su waɗannan masu wannan ra'ayi suka ce idan mutum ya manta bai iya tunawa ba har alwala ta wuce, alwalarsa tana nan bata ɓaci ba. Mun gama da matsalar bismillah ko? To ya kamata a kula da bismillah idan za a yi alwala, duk da akwai saɓanin malamai a kai, amma ka fitar da kanka daga saɓani shi fi maka alkhairi. Sai matsalar kaciya. Wa yajibul khitanu ma lam yakhaf ala nafsi. Malam ya ce a kaciya wajibi ce a musulunci. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'u na musulunci na shari'a shine yin kaciya. Kuma kamar yadda aswaki sunnoni sunna ne na annabawa, kowane annabi sai da aswaki. To babu wani annabi kuwa sai da shi ma yayi kaciya. Kaciya yanke loɓa. Kaciya dole ce, wajibi ce, kamar yadda malam ya kawo akan maza. Menene ake nufi da kaciya? Shine izalatul qulfa, cire wannan fatan loɓa ta gaban yaro. Idan yaro aka haife shi, za ga gaban shi akwai wata fata haka, kamar wata ƙoba ta yi yawa ne haka, ta dukunkune. To wannan kulfa ɗin ita ce loɓa da Hausa. Aljilda allati tughatti, fatar da take lulluɓe alhashafa. Alhashafa shine kan gaba, kan azzakari, wannan mai kewaye ɗin, wanda in an buɗe loɓar to za a gan shi ja. To asali musulmi ana so gabansa ya zama wannan ainihin wato hashafa, Buɗe take ba a rufe ba. Shi yasa ake so kowa namiji a rinka yanke masa ita. Me yasa ana so ibrazul hashafa din, gaban nashi ya fito? Rashin cire wannan lobar yana lalata kama, kuma yana lalata surar gaban ɗan adam, tashwi. Sannan kuma akwai ajiye najasa. Kaga fitsarinka ya gama fitowa, ya ƙare daga bakin gabanka, amma in dai ba a yi wannan tsarkin ba, to akwai fitsarin da yake zama a wurin, kuma taruwansa yau da gobe har yana yin wani fari-fari, yana tara wata dauɗa. In an kwaye lobar ta yaro sai ga wani fari-fari, ai ƙazanta ce, ai datti ne. Da haka shari'a ta ce a cire shi, ta yadda da mutum ya yi fitsari ya yi tsarki ya wanke wannan. Amma in dai akwai wannan lobar, to saman loban ake wankewa, ba a wanke dukan fitsarin gabaki ɗaya. Kuma ana samun tarakum da takawun na najasa a cikin wannan loba, shi yasa ake so a yi wa yaro kaciya dan kada ya rinka tara ainihin wato najasa. Imamu Zuhuri, Allah ya masa rahama, ya ce ya yi magana akan kaciya, ya ce mu a sanin mu da ko mutum musulunta yi, kana rajulu idan aslama, idan mutum ya musulunta, umira bil khitan, sai a ce to maza maza ka je kai kaciya. Ya ce walau kana kabiran, ko da kabiran, ko da babban mutum ne kuwa. A da kafirai ba sa kaciya, musulmi ne suke kaciya. Wani ya ce min yanzu ma malam akwai wanda ba sa kaciya cikin arna. Tab, Allah kiyaye, ba kyan gani. To Zuhuri ya ce da mutum ya musulunta sai a ce to in ba kai kaciya ba je kai. Wannan yana nuna mana ɗabi'ar musulunci ne yin kaciya. Muna maimaita wannan saboda kada a zo zamanin da wasu 'yan duniya za su zo su ce a daina yin kaciyar ma, ana cutar da yara ne kawai, ana kaza. Addini ne kaciya, shari'a ce kaciya. Ya zo a hadisi riwayar Bukhari da Muslim, aka ce uktutina Ibrahim alaihi salam ba'da ma ata alaihi 80 sana. Annabi Ibrahim sai da ya karhai shekara 80 ba kaciya a jikinsa, amma shari'a Allah ya umarce shi da ya kaciya. Kamar ka ce watakila ko da ba sa yi, Allah ya shar'anta a zo a yi. Idan har mutum zai shekara 80 a umarce shi ya je a yi mai kaciyar nan, ai kaga tana da muhimmanci. Hadisin Bukhari da Muslim, shekara 80. Kuma wannan yana nuna mana cewa ashe dan mutum ya girma ya balaga bai yi kaciya ba, za a iya mai kaciya. Sai a kai shi asibiti a yanke ta, zai ta fama ya ta jinya. Da haka ake yi wallahi. Da sai ga yaro ƙato ce, kai da Allah ko kaciya ba maka ba. Eh, ba wani zai mu wallahi. Da dadewa ake ba a yi kaciya ba, amma daga baya yanzu ci gaba ci gaba, yaro ana haifarsa ma daga asibiti ma ana zuwa mai kaciya, ko kuma bayan an yi suna ko wani abu sai a masa kaciya. A wata riwayar Annabi Ibrahim sai da ya shekara 120, bayan 120 ɗin aka yi masa ainihin wato shekara, aka yi masa wannan, aka yi masa kaciya. Wasu suka ce ya yi kaciya, bayan ya yi kaciyan sai da ya ƙara shekara 80 a duniya. Ita kaciya a lokacin yarinta, wasu malamai sun ce a yi kaciya lokacin yarinta shine ya fi falala. Wasu kuma suka ce a jinkirta ɗin, idan mutum ya girma ya san ciwon kansa, to sai a yi masa. Duka malamai gaba ɗaya sun faɗa. Akwai wanda suka ce a yi da wuri. Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Tuhfatul Mawdud, Al-Mawdud fi Ahkamil Mawlud, ya ce ana iya wa yaro kaciya shekara 7. An tambayi wasu daga cikin magabata, suka ce in yaro ya shekara 7 ma ana iya mai kaciya. Ibn Abbas ya ce su dai a lokacin su la yaftatinuna ar-rajula hatta yudrika. Ba sa yi wa yaro mutum kaciya, wato sai ya ɗan yi idraki, ya fara yin hankali, ya fara wayan abubuwa. Akan ce shekara 7 ko wani abu makamancin wannan. Da haka kaciya tana da muhimmanci. Da haka Ibn al-Qayyim ma ya magana akan kaciyar, Yace yajibu li'annahu qalla man yaflut minhu. Shi nan mai littafi ya ce malam ya khaf ala nafsi, wajibi ne kai kaciya idan baka ji wa kanka tsoron zaka halaka. Duk wanda yake jin tsoron an masa halaka, in an mai kaciya zai halaka, to kar yayi kaciya. To amma Ibn Qayyim ya ce ai an bincika da wahala kaga ta dalilin kaciya wai wani ya mutu, sai dai an yi kuskure an samu wanzamin da bai iya ba. Da haka tunda ba a mutuwan, to lalle wajibi ne a je a yi, in ji Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama. Sun ƙarfafa zance cewa yin kaciyan yakan cire dukkan datti da ƙazanta. Yace suka ce yanzu ko farce mutum ya tara da yawa, ai yana tara datti a cikin farcen. To gwanda dattin farce ma ana iya ƙaƙale shi, amma dattin cikin loɓa, wanda ya bar loɓarsa bai yi kaciya ba, ko yaron da aka bar shi ba za a iya cire mai wannan ƙazanta ba. Kuma likitoci sun tabbatar barin wannan loɓa ba a yi wa yaro kaciya ba yusabbibul amrad, yana sabbaba cututtuka kala-kala kamar yadda suka yi bayani. Shi yasa shari'a ta zo cewa tunda yana sababar da cuta to a kawar da shi, sannan kuma yana ƙara jama'a, sannan kuma yana fitar da duk abin da zai cutar da mutum na barinsa da sauransu, kuma tsarki ne da sauransu. Sai ya ce sai maganar kaciya wa mata. To mata ma su ma ana musu kaciya, su kuma nasu sunna ne kaciyar mata. To yaya kaciyar mata take? Kaciyar mata shine a gaban kowace mace yarinya aka haife ta akwai wata fata, kwantacciyar fata haka da take tsurowa a gabanta. Wannan fatar ita ake zuwa a ɗan rage ta kaɗan. Dan ko manzo Allah da ya zo bayani a hadisi sai ya ce in za a cire, a cire kaɗan. Duk ya mace idan aka wannan ɗinta tana da wannan, to ana so a ɗan cire shi fokal farji inda ake saduwa da ita in girma ya zo mata, saduwa ta aure. Wannan wurin da ake saduwa nan fatar take tsurowa ta rufe shi. Sannan Allah da ikonsa, ita wannan fata kuma ita ce matadar sha'awar ya mace, matadar sha'awar ya mace. Suka ce idan ba a yi wa mace ba, ko wando ta sa ko zani ta sa, in dai yana girma a wurin, in ya fito ko wando ko zani ta sa sai tayar mata da sha'awa, zai iya kai ta mata je ta zina. Da haka shari'a ta ce a ɗan yanke shi ya faɗa ciki, kaga fatar ta me ta rufe shi. Wannan shine hikimar yi wa mata kaciya. Amma ba a cire fatar gabaki ɗaya, la tuzal kulluha, sai dai ana cire kaɗan daga ciki ko galibuwa. Idan aka bar wannan fata zai iya kai ta ga halaka, kamar yadda zai iya cutar da ɗa namiji, ita kuma sha'awa zai kai ta ga halaka. Kuma bincike ya nuna irin wannan mata waɗanda ba a cire musu wannan ba, wasu ma za ga har zina suke yi. Amma yanzu zamani ya zo ana yanke ta, ana kuma shan magani ta sauka ƙasa. Manzo Allah ya gaya wata mace mai kaciya ce ashimmi wala tanhaki, idan kin zo yin kaciya wa mata ki bi a hankali, kar ki cire, wala tanhaki, kada ki cire fatar gabaki ɗayanta. Don haka ma aka hana duk macen da za ta yi wa mace kaciya ya zama ta iya, in ba ta iya ba kar ta yi. Mafi ƙarancin hukuncin da za ka yi wa kaciyar mata a shari'a shine mustahabbi. In baka ce sunna ba, in ka sauka ƙasa ka ce mustahabbi. Ga hadisi annabi ya faɗa, hadisi sahihi, annabi ya ce idan taqal khitanani, hadisin Imam Ahmad, idan kaciya da kaciya suka haɗu wajabal ghusl, khitanan, khitan wa khitan, khitanur rajuli wa khitanul unsa. Idan kaciya biyu ta haɗu, kaciyar namiji da kaciyar mace, to ashe mace ma ana mata kaciya. Yace wajabal ghusl, wanka ya wajaba. Da haka khitanul rajuli da khitanul mar'a ake nufi a hadisin. Fadalla alhadith ala anna almar'ata tuhtatan, ana iya yi wa mace kaciya mithlul rajul. Hadisi ne kuma sahihi. Ana samun masu.
Gaskiya suna yin kaciyar suna cutar da mata. Da haka aka samu wasu daga cikin Turawa da wasu daga cikin 'yan boko suke takalidi da su Turawa masu yaƙar addinin, cewa ba za a yi wa mace kaciya ba, ko an ce ma a yi ba za a yi ɗin ba. Har program ake, kar ku yadda a yi wa 'ya'yanku kaciya. Amma malamai abin da suka ce, idan an samu wacce ta iya ko likitan da ya iya ko ta iya, sai a je a yi musu. In kuma akwai badil, substitute, magani maimakon a sa reza ko aska a cire, a yi, an ɗabbaka sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kada a cire shi duka, dan ana buƙatar ɗan adam ya zama yana da sha'awa. Mace tana sha'awa, namiji ma yana sha'awa. Idan mace ta zama ba ta da sha'awa, to ta zama kamar namiji, ko ta zama ma kamar ba namiji ba, ba mace ba, kuma illa ce a gare ta. Haka in namiji ya waye gari bai da sha'awa, to cuta ce kuma ciwo ne, zai iya cutar da iyalinsa, zai iya cutar da rayuwarsa. Kar ku waiwaci maganganun da wasu suke faɗa, musamman wasu da ba su karanta addini ba, za ga suna faɗin mugayen maganganu a kan harkar kaciyar mata. Lalle akwai kaciyar mata a musulunci, annabi ya ce a yi, sai dai sunna ne ko mustahabi, ba dole dole ba ne. Amma duk wanda ya ce zai yi ne ya raya sunna, to ba za a hana shi ba. Kuma maganar suka akan abin da a ɓata shi, to wani ana suka ne ga abin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Kuma an fi son a yi wannan kaciyar kafin a balaga. An gane ko? Duk wanda za a yi masa, a yi masa kafin ya balaga. An fi son haka, sai dai in larura, kamar yadda ya samu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuma jin tsoron halaka ko ciwo za a iya bari, ko ita kanta mace din an ji tsoron za ta cutu ko wanda za ta yi bata iya ba, to sai a kiyaye. Sannan kuma ya kamata a samu mace ce mai yi ba namiji ba, saboda wuri ne wanda yake na sirrin mace, iya sirri. Da aka koya wa mata su koya, ana training, ana koyo sosai. So a koya musu su iya, ba wai a ta tura mata ainihin wato su je su yi ta ba. Malai ce wa yukrahu al-qaza'u. Al-qaza shine aske ɓangaren gashin kai a bar ɓangare. Duk musulmi idan zai aiki aski, ana bin sa bashin ko ya aske duka ko kuma ya bar duka. Amma mutum ya aske nan, ya bar nan ya fi tudu, ya aske ƙeya, ya bar nan da gefe da gefe, wannan haram ne, shine alqaza. Halqu ba'd sha'r ar-ra'si wa tarki ba'd, ko wa tarku ba'd. Wannan ɓata gashin mutum ne a musulunci. Kuma babban dalilin da ya sa shari'a ta hana yin alƙaza, kalos ne, a'a, menene askin da ake dai, gashi nan dai wanda ake ta nuna a hotuna, yaro zai je ko wani matashi zai je gurin aski sai ce a mai irin wannan, haram ne. Saboda akwai kamanceceniya da Yahudawa da Nasara. Annabi kuma ya ce a hadisi, "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Duk wanda ya kama da mutane, yake ɗabi'ar kamantuwa da mutane, a kiyama za Allah zai tashe shi tare da su. Da haka kar kai mamaki zuwanka masallaci da karatunka, wannan askin da kake yi, ka je ka mutu Allah tashe ka cikin Yahudu da Nasara. Hadisi ne ƙarar sahihi cikin Bukhari. Da haka in za ku yi aski, ya ku matasa, ku aski duka ko ku yi saisaye. Mun yi magana akan barin gashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wani sahabi, hadisin Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i, cewa ihliqhu kullahu aw da'hu kullahu. Kai, ka je ka aske gashin nan duka ko kuma ka bar shi duka. Tara gashi jama'a a musulunci ba laifi ba ne. Duk yawan gashi, in za ka iya tufka gashinka, yawansa har ya kai zai sauka a kafaɗarka, in dai kana kula da shi, to ba laifi ba ne. Yin askin a kwashe rabi a bar rabi shine kamanceceniya da Yahudu da Nasara. Amma sai ga mutum yana wannan askin, ba a fiye mai magana ba, amma in ya tara suma sai a ce ka duba ya tara suma kamar arne. To annabi ma yana tara suma sallallahu alaihi wasallam, gashin sa har kafaɗa. Imamu Ahmad ya ce tara gashi abu ne mai kyau, sai dai yana da wahala, ba kowa yake iyawa ba. Imamu Ahmad ya ce abu ne mai kyau, amma yana da hidimarsa wahala, wanki, saka mai. Ka duba tun a wancan lokaci, ya ce shi yasa suke kwashe shi. Amma da wani zai zo ya bar gashinsa tum aka, in ya sa mai mai ya gyara, babu datti, ba ɗoyi, ba cutar da iyali, ba cutar da kanshi, Wannan ba laifi ba ne ya rinka gyara shi yana tajewa. In ma ya yi yawa ma ya tifka shi, ba wai ya kitso ba, tifke shi ya ɗaure shi, kamar yadda manzo Allah yana tifkewa ya ɗaure ne ya ɗaure in ya gana da, kamar yadda za ka gani da yawa cikin Laraba, za ka mutum yana da gashi har ma yana ɗaure shi ta baya, ba wanda zai ce ya yi haram. Amma mu ɗabi'ar gashin mu ne in ya taru baya mana kyau. Kusan ma za ka iya cewa barin gashin mu yanzu ya zama kamar libasu shuhra ne, wani abu da ma mutum zai fita daban. Yanzu wani zo da tarin gashi him, za ga har sallah ma an zo sai dai ga shi ake ta kallo. To duk abin da za ka yi ya ɗauki hankalin mutane, kowa ya kalle ka, to shi wannan haramun ne aikata shi ne libasu shuhra ake cewa. Yanzu kamar kaya, mutum ya je ya sa kayan da ba wanda ya isa ya sa irinsu, kowa sai dai a ta cewa wannan mai wannan libasu shuhra ne, ko sabunta ko mummuna, ya saka mugun kaya mummuna masu datti kaza abin nan wanda kowa ya ce ka uzubillah, wannan shi ma libasu shuhra ne. To haka shi ma barin gashi in zai kai ga haka, wannan kuskure ne. Duk wanda ya aske nan gefe ya bar nan gefe ya bar tsakiya, ya aikata haram. Ko ya aske tsakiya ya bar gefe da gefe, ya aikata haram. Ko ya aske dama ya bar hagu, ya aikata haram. Ko ya aske gaban kai ya bar ƙeya, ya aikata haram. Wannan shine qaza. Kuma suka ce wal qaza'u anwa'un, qaza'u kala kala ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana. Ibn Qayyim ya sake magana akan shi wannan alqaza, ya ce fa imma in yahlika ra'sahu kullahu wa hadha mubahun lirajul. Mutum ya aske gashinsa duka gaba ɗaya, wannan halal ne ga namiji, ko kuma ya bashi gabaki ɗaya dan ya koyi da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin aski, yana kuma barin gashi. Idan ya zo aikin hajji ko umra yana aske gashinsa, har ma ya kwadaitar da mai aikin hajji ko umra, ya ce Allahumma arhamil muhalliqin, ya Allah kai rahama ga masu yin aski kwalkwabo tanɗal malu, wanda za ga kan kwal yana kyalli. Amma wannan a aikin hajji ne ko umra. Amma in ba aikin hajji ko umra ba, abin da yake sunna shine baba, ai askin baba sai ka aske, amma ya zama akwai sauran gashi da an taba za a gani, kuma da an gani za a gani. Askin kwalkwabo a kwashe kat ya ta kyalli gaba ɗaya a kullum, wannan sifa ne ta khawarijawa, sai dai in a aikin hajji ko a aikin umra. Hatta aikin hajji da umra din aka ce wanda ya umra zai aikin hajji, in ya tabbatar gashinsa ba zai daɗa tsirowa ba lokacin zai gama aikin hajji, to ya yi saisaye. Addu'a Annabi ya yi guda uku ga masu yin aikin askin kwalkwabo: Allah ka ji kan kai rahama ga masu yin aiki aski suna yin kwalkwabo, sau uku suna amin. Sai wani sahabi sai ya ce ya Rasulullah, hadda masu saisaye ma? Ya ce to hadda masu saisaye a na huɗu kenan. Amma shi askin saisaye ana yin sa ne a gida da yau da gobe da sauransu. Sannan kuma shi aski ya shafi maza ne kawai, ita mace kuma barin gashi kwalliya ne da ado a gare ta. Ba daɗin gani mace ta yi aski, in ta yi kuma ta yi kamanceceniya da namiji, sai dai in kwarkwata ko ciwo ko kurji ko larura. Kuma Annabi ya haramta kamanceceniya da namiji. La'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa wa la'ana Allahu al-mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Allah ya tsine wa maza masu kamanceceniya da mata, al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa. Mutum ya ƙoƙarin mai da kansa kamar mace, ya rinka daura dan kwali, ya rinka daura zobe kamar irin na mata, har da sa sarka, ko yana tafiya yana daura zani, ko an taba shi yana gantsarewa. Bai na taɓa ba da labarin wani abokinmu a makaranta, ɗan daudu, duka ya sha duka a wajen mu, mun daka shi sosai, haushinsa muke ji sosai. A yara ne ba, amma kar ku ce abin nan. Ko taɓa shi kai ko wani abu, kana gindin teburi kan sai wani karyewa, wallahi tallahi, irin yadda mata suke. Akwai wani abokinmu ya ce in ka mana abun nan sai na daka ka a wurin abun nan. Wallahi haka in zai taho makaranta malam, sai kowa ya sa uniform, mu za mu taho da uniform. Wallahi to shi sai ya ɗauro ɗan kwali, haka zai ɗauro ɗan kwali haka yana tafiya kakakal kakakal, kuma takalmi ba zai sa na maza ba, sai kaga ya sa jamfarce, kaga wani lokacin har da hoda yake zuwa da gazar. Shine aka yi mitin aji aka ce a dake shi kawai duk da ya saka kaya. Allah ya sauke, Allah ya kansa rahama, ya rasu. To haka maza, mata masu mai da kansu mata maza.
Akwai yanzu mace za ka komi na namiji suke, ta sa hula facing cap irin na namiji, ta sa wando irin namiji, ta sa riga, wai wata ta sa rigar mijinta ta ɗauki hoto. Ba ki da hankali, tsinuwa ce a kai. Ta sa babbar rigar mijinta, ta sa hular mijinta, zanna bukar, ta ɗau hoto, wai soyayya. Haram. Duk abin da zaki kamanceceniya da namiji haram ne. Amma akwai kayan da ana tabadul, ana iya amfani da su, kamar zani, namiji yana iya amfani da shi, mace ma tana amfani da shi. Akwai wandon mata, akwai t-shirt na mata, duk akwai. Babbar rigar ma akwai ta mata. Haka ne? To ya kamata a kiyaye ƙwarai da gaske. So wannan dai shine abin da za mu tsaya. Sati mai zuwa insha Allah sai mu tashi sunan wudu din, sunnonin alwala. Abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu.